Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu jin mu da sauraron mu a ko'ina daga sassan duniya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri tamu mai alfarma mai girma mai taken Matambayi Baya Bata, wanda Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu insha Allah zai amsa tambayoyinsa da yan uwa mutane sukan yi daga ko'ina daga sashen duniya, wanda ni mai gabatarwa Muhammad Said Kasim, sakataren Sarkin Mayu. Mai girma Dr. Shehu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa marhaba ga masoya da masu rubuta tambayoyi. Yau a shirye muke mu dan amsa tambayoyinku kamar yadda muka amsa a kwanakin baya. Wanda ya ji nashi, wanda bai ji ba to ya haƙuri, nashi mana nan zuwa insha Allah gare ka.
Alhamdulillahi, kamar yadda muka tsaya a wancan sati, wannan sati ma saƙon da za mu ɗauko na farko ita ce saƙon iyalan Isa daga garin Fambeguwa a Toron Local Government, jihar Kaduna a Najeriya, wanda yake cewa: Assalamu alaikum Dr. Shehu Sarkin Mayu, barkanka da warhaka. Fatan alkhairi mai yawa gare ka da ahalinka da ire-irenku masu taimakon bayan Allah. Allahumma amin. Yana cewa da ni da iyalaina, ko in ce zuri'anmu ko 'ya'yana ko matana, muna cikin wani tsarkakiya wanda mun kasa gane me yake damunmu. Abin da gashi yanayi mana wani yanayi kamar maita, yana mana kuma wani yanayi kamar aljani, amma muna jin tsoron faɗa wa duniya me ke damunmu, sai dai yanayin yana zuwa kamar muna da maita a bisa wasu dalilai ko wasu alamomi da muke gani. Ya ce da ni da matana da 'ya'yana, a duk sanda muka kwanta muna riƙa ganin mun yi mafarki, kowa da tasa mafarkin, amma mafarkin namu yana nuna mana cewa ga wani ya je cin kasuwa a wata duniyar, ga wani ya hau doki, ga wani yana mulki, ga wani kamar yana cin nama, ga wani, ya ce abin da ya gashi dai, amma mu ba mu da tabbacin me muke ɗauke da shi. Ya ce mai girma Dr. Shehu Sarkin Mayu ko zai taimaka ya gaya mana menene ke damun. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum, wato Malam Isa garin Fambeguwa a jihar Kaduna State.
Kaduna,
Wato ka yi tambaya sosai, kwanakin baya sun tambaya irin wannan, domin ban samu na amsa musu ba, sai Allah ya sa kuma wani ya sake rubutawa. Wannan tambayan ka tabbas dole ne a yi nazari a kai, kuma tambaya ce da za ta iya ɗaure wa kowa kai, amma ni ba ta ɗaure mun kai ba, saboda dalili ba kan shi ne yau na farko na saba irin ganin irin wannan kisa-kisai ba. Wato na farko aljanu sukan iya yi su nuna maka idan suna ƙaunar ka ko kuma wani abu, su riƙa kai ka kasuwanni daban-daban. To amma naka ya zo da abu ne daban a cikin al'amari wadda ba haka aljanu suke yi ba. Na farko wato shine Malam Isa, a duk mutumin da zai yi mafarki cewa yana cin nama, ko kuma mafarki na doki, ko kuma ana bin shi ko dodo, to tabbas wannan maita ne. Kuma maitanci ba wai sai lalle ka nema da saninka ba, ko kuma ba wai sai ka nema don ka cutar da mutane ba. Akan iya baka maita baka san ma kana da shi ba, saboda a wannan riga wannan za a iya samun mutum maita, ka je da maitan, kuma akan iya ɗaukan fuskanka ana tafiya da kai wurare daban-daban daban, tun baka ganewa har ka zo kana ganin ga ka a wuri zahiri, ga kanan a cikin jini. Wani yana ganin shi a cikin jini ya tashi kuma ya ga jinin. Wani yana mafarki kuma ga jariri, ya tashi sai ya ga ba jaririn, gashi yana cin nama. To a zahirin gaskiya wannan naka Malam Isa wannan maita ne. Yana da kyau ku zo da ahalarinku mu samu mu raba ku da wannan masifa. Insha Allahu Allah zai yi maganin abin, tunda abin maitanci ne wannan ƙarara gaskiya ne. To amma tunda damun ba a son ku ba ne, su wanda suka yi abin ko suke yin amfani da ku, to Allah ya fi ƙarfin su, Allah zai mana maganin su. Idan ma kuna buƙatan a taɓa su, saboda mutane yanzu wallahi sun bar Allah sakatare. Mutane yanzu da yawa idan mutum ya yi abu ba an taɓa shi ba, bai san cewa ba zai san cewa ya taɓa Allah ba. To saboda haka yana da kyau ka zo, ni ba na buƙatan komai, ku zo a taimaka muku da ku da alarin Allah ya yi wannan damuwa. Saboda irin wannan da yawa zaka ga irin shi in ba an tsayar da abin ba, so da yawa zaka ga ya zama rigima. An sha irin wannan rigingimun.
Wani zai ce shi yana mafarki da wane, dare zahiri fa zai gan shi, amma kuma ba shi ba ne, an ɗauka fuskan shi kamar abin da kake gani. Zahiri zaka iya, mutum zai iya ganin ka shi kai baka san abin da ka zo yi ba. Mutumin da ya musu kuma a ranar washe gari ga sun sake zuwa ɗaukan fuskan shi sun nuna mishi, to kowa sai ka ji ana ce maita, mai mai, wani ma bai san me maita ba. Kuma maita gaskiya ne, sun tabbata a hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, da maita da kambun baka da aljanu sun gaskiya ne. Duk wanda ya ce babu su, to ya ƙaryatar da abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan ƙwarai kuwa, insha Allah.
To alhamdulillahi, da fatan mutanen Fambeguwa ko jihar Kaduna ko kowa ma da ke da tambaya same irin wannan ya ji daɗin wannan amsa da Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayu Magayakin Are Igon Eron Kuyambanan Sako ya bayar, ya ji daɗin ta. A tambayar mu ta gaba ita ce wata tambaya da ta fito daga hannun wata mai suna Grace Nana daga ƙasar Ghana a garin Koforidua, wanda take cewa an kai ni gun masu magani da dama, an kuma zaga da ni gun malamai da dama. Kowa sai ya riƙa cewa Grace tana da maita, Grace tana da maita. Sama da shekara 2 kenan wannan abun. To amma ni ban taɓa ganin ina da maita ko a'a ba. To wannan menene shi? Ko ina sai a ce ina da maita, ni kuma ni a iya sani na ban taɓa sanin ina da maita ba. Grace Nana daga ƙasar Ghana a garin Koforidua.
Ok, to Malama Grace ga Nana da ke garin Ghana, kin yi tambaya matuƙa, to kuma tambayar ki a tambaya ce wadda dole sai an nutsu, kuma ba wai nutsuwa nan ba, saboda na farko akan iya baka maita kamar yadda na faɗa ne, za a iya baka maita kai baka sani ba, baka san ma kana da shi ba, saboda maita ya tabbata wani yana sha a nono ne, wani kuma yana nema da girman shi ne, wani kuma akan bashi ma bai sani ba, akan yi amfani da shi. To kin gani wannan dole za a iya zuwa, za ki yi ƙoƙari ki shigo, ko kuma a zo da riganki sai in tabbatar miki cewa eh, wannan abun maitan haka ne, ma ɗaukan fuskan ne, zan gaya miki abin da zaki, Allah zai yaye wannan damuwan, a magance damuwa. Saboda abin da aka ce maita gaskiya ba abu ne mai kyau ba, saboda abu ne wanda Allah yake ba su baiwa su taimaki al'umma, kuma sukan juyawa suna cutan jama'a da shi. To kaga dole ne kowa ya yi tir da maita, kowa ya yi tir da su, kuma mu ma muna ƙara tir da su ɗin. Allah ya karya su, ya mana maganin su. Idan ba za su taimaka wa al'umma su amfana da baiwar da Allah musu ba, to Allah ya ci gaba da tona asirin su, ya kashe mana su, ya kasance ma babu su a doron duniya, ba iya ƙasa na kawai ba, insha Allah.
To alhamdulillahi, da akwai saƙonni guda uku wanda suka zo ne saƙonnin murya, wanda insha Allah yanzu za mu gabatar da shi ga shi mai martaba don ya saurari saƙonninku. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wuni, ina gajiya? Da fatan an wuni lafiya da kowa da kowa da lafiya, alhamdulillah. Ya fama da jama'a? To Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin.
Ya rabbal alamin. Dan Allah tambaya, magani nake so, ba na ce tambaya ba. Wallahi ciwon ƙafa nake fama da ita. Yanzu wajen shekara da wani abin, na yi maganin, an yi na asibitin, an yi na gargajiyan dai, to gashi nan dai ana cewa sanyi ne, amma har yanzu dai sai a hankali. Da Allah shine ɗazu na shiga YouTube nake jin bayananka. Na ce bari in ma magana, Allah zai sa a dace.
Insha Allah.
Sai dai ni ba a Najeriya nake ba, a Saudiya nake.
To alhamdulillahi, ina fatan ka saurari abin da take cewa.
Eh, na fahimta.
Ciwon kafa ne shekara da wasu watanni, an yi ta ƙoƙarin magani abin bai ji ba. Wasu na cewa sanyi sanyi, amma gaskiya bata iya a iya maganin da ta yi a zatanta inda sanyin ne abin ya kamata a ce yanzu ya warke. To a tunaninka ko a irin baiwa da Allah ya yi maka, me kake tunani ko me za ka gaya mata akan haka, kuma ba a Najeriya take ba? Na'am.
Alhamdulillahi, wato baiwar Allah, abin da ya faru wato shine na farko akwai ƙetara.
Na'am.
Akwai ƙetara, akwai kuma binni. Dan ƙetara da ka gani Akwai ketara da idan abin ya zo muku suna ɗaya, to idan mutum yakan iya yin hawa sai ya ƙetare kaman ajali ne. Kaga ajali idan Allah ya aiko babu makawa. To haka akwai ƙetara da idan aka yi binne shirka ne. Idan aka yi shirka wannan zaka ga mutum ƙafa ƙafa yana ciwo. Yawanci da yawa zaka gani a iyayenmu sarakuna zaka gansu da ciwon ƙafa irin wannan. Wasu da yawa ba kawai bane, binne ne ake yi. Shi yasa kaga yawancin sarki da yake hawan doki, zaka ga da yawa idan mutum ya kai wuri dokin zaka ga ba zai tafi ba. A buga a buga na duniya zaka ga dokin ya zai ƙi tafiya. Dole sai an koma da baya, saboda doki Allah ya mai baiwa, yana ganin duk abin da aka bayyana a yanayin baiwar shi. To saboda haka ni zan baki shawara, taimako ne na ƙetara wadda za a nema, kuma zan gaya miki a taƙaice saboda ba lokaci. Idan Allah ya sa kika samu ararrabi, sai a sami tafarnuwa hakan nan. Tunda ku kuna ƙasar tafarnuwa ne, sai a dafa shi. Idan aka dafa za ki riƙa sha, kuma garin za a ɗan daka shi, a samu man zafi ana shafawa. In Allah da Allah zai raba ki da wannan damuwan, kuma za a zauna lafiya ƙwarai ko Allah zai karya wannan sihirin da aka yi miki ƙwarai ko. Assalamu alaikum.
To alhamdulillahi, fatan an saurari wannan tambayoyi kuma an ji daɗin amsoshinsu. Muna ɗauke kuma da wani saƙon ma mai saƙon murya ne wanda aka tura ta WhatsApp, wanda insha Allah yanzu ma za mu ƙara gabatar da shi ga shi zaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubun gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi. Ina maka fatan alkhairi da fatan kayi sallah lafiya. Da farko ni dai suna na Rabi. Ina zaune a garin Saudiya, a garin Makka. Ni dai ba ni da lafiya, ina da yawan laulayi. Amma kuma ban san me ya same ni ba. Da ni da mamata sunanta Aisha. To da Allah ina fatan da Allah ko za ka gaya mun menene mafita, menene ya same ni. Na barka lafiya.
To alhamdulillah, kaji sunanta Rabi, sunan mahaifiyarta Aisha. Tana da yawan laulayi wanda ba a haka ta rayu, ko in ce ba a haka ta girma ba.
Kuma tana
So daga baya ne abin ya zo ya same ta daga ita da mahaifiyarta daga ƙasan Saudi Arabia.
Daga ina ne take? Okay. To alhamdulillahi Malama Rabi, wannan larura naki a komai dai mu danganta shi da Allah mahalicci, ba wanda ya sai samu wani lalura in ba Ubangiji ba, kuma haka ba wanda ya sai cire wa wani lalura in ba Allah ba. A yanayin hasashe da nake ciki a kan lamarin lalura naki, saboda duk abin da ya kamata a yi an yi, kuma Allah bai yi ba. To ba bai yi ba ne, ijaba ce, saboda shi Allah duk lokacin da zaka ɗaga hannu ka roƙe shi ya amsa, sai dai ijaba ce a jira wata lokaci ce Allah zai amsa. Wato ba na abu bane gaskiya, abin da nake tunani akan lamarin abu naki abu ne da ya shafi akwai hannu a lamarin, kuma hannun ba komai bane, hannu ne na maita. Saboda idan kika kalla bidiyo ne za ki ga kina ramewa, kuma ba kya iya cin abinci, kuma ba kya bacci daga ke har mahaifiyanki. To wannan shine tabbacin cewa abin naki akwai hannu ne. Idan kuma an samu kuskure a yanayin amsar da na baki, ba kya ramewa, ba kya wannan, to abin ba haka bane. Dan bakin duniya ma yana haka, amma naki tabbas damuwan abu ne da ya shafi mayu ne kurin. Saboda haka dan mayu, wato Allah ya kawo mu ƙarshen zamani. Kurin mu dage da istighfari da hailala, Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Wato a shekarun baya lokacin mahaifiyarmu ba mayu a Saudiya, na sha tambayar shi, 'yan jarida su tambaye shi, ce ranka dai Allah ya taimake ka, yaya maganan mayu ya suke zuwa? Ya ce ai ba maye a Saudiya. Amma a yanzu cikin Makka, Madina, wallahi da Riyadh, mayu da suke wannan wuraren ba za su lissafa ba. Ko ba komai bane, wasu ne da suke nan, wasu daga nan Najeriya ne, wasu kuma daga Ghana ne suka tafi, wasu kuma daga Togo, wasu daga America, wasu daga Dubai. Duk mutane ne tarkace, wannan ya je, wannan ya je, wannan ya je da ake zuwa. Wani ya je bai komawa, wani zai je nima abinci ne, amma abin da yake kai shi wanda ban ne. Wani kurin tsantsan maita ne, tunda zai je yana son ya yi suna, zai je kuruwa na tsuntuwa da na ɗan uwa da na ɗan ɗan uwa ma, wadda ma ba ɗan uwan ba ma in ya ganyo da ya mishi kuruwan sai ya kama. To kaga wannan zalunci ne. Saboda haka dole a ji tsoron Allah. Idan aka ce ana ƙasa mai tsarki, yana da kyau irin wannan a riƙa tauhidi, a kiyaye, a tsaya wa Allah, wa ibadan Allah, kuma a haƙura ga lamarin. Idan ka haƙura ma wani Da maita da cutar da mutane, sai ka ga kayi ƙarshe mai kyau. Da yawa mayagun na za ka ga ƙarshen su baya kyau. Ba sai mun kama ƙuruwanku ko mun ba ku an kawo sunayenku mun muku wani abu ba. A haka kurin ma duk azzalumi baya ƙarshe mai kyau. To saboda haka ina ƙara jawo hankali, Allah ya shirye su kuma Allah ya kiyaye. Insha Allah, Allah ya mana maganin su kamar yadda kuke addu'a. Allah ya ƙara tsare mu, ya ƙara kare mu da mu da ku, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ƙara gabatar wa mutane lambobinka na shafin Matambayi Baya Bata da kuma lambobinka na WhatsApp da YouTube.
Eh, kamar lambobi na da na tambaya shine akan waya din za ku gani. Kamar lambobi na kuma da nake na WhatsApp da na kira shine a +234, wato a 90 77 09 9977, wato shine 02349077099977. Insha Allah a wannan ne za ana ina ɗaukan kira kuma ina amsa wa a WhatsApp. Insha Allah duk wanda aka aika aka ga ban amsa ba, to a yi haƙuri. Daga ƙarshe kuma muna ƙara gaida ku masoya na duniya, da wadda muka sani da wadda ma ba mu sani ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku. Duk buƙatunmu da naku in ta kai sama da girman da ƙasa, to Allah ya mana maganin su. Masifu da suke faruwa, Allah ka kare mu. Hau da ake ciki, Allah ya ɗauke, alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai alfarma mai taken Matambayi Baya Bata, wanda ni Muhammad Sa'id Kasim, sakataren Sarkin Mayu, na gabatar muku. Fatan alkhairi.